Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda wannan malamin yake faɗawa wato Sarkin Musulmi gaskiya, inda yake cewa bai kamata a ce ya siffanta wato social media da ɗan ta'adda ba, kamata ya yi a je a kama 'yan ta'adda, wato wanda suke kashe mutane sannan suke kidnapping na mutane, ba ya zo ya rinƙa cewa 'yan social media su ne wato ƙungiyar ta'addanci ba. To yanzu me ma'anan shi kenan? A je a kama 'yan ta'adda, a je a kama duk ɗan social media da ya furta ba daidai ba. Shine yanayin batu wato da Sarkin Musulmi yake faɗi. Amma duk da haka shi wannan malamin ya fito ya faɗa mar gaskiya da babban murya. To bari mu kunna muku ku ji dai da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa.
Kun fi jin daɗin kama 'yan social media, domin su ne duk wanda kuke son kamawa kawai gidansa za ku je ku ɗauko shi saboda zalunci irin naku. Kuma wallahi zai zama abun kunya na ƙarshe a ce baka ba da shawara, baka kausasa murya, baka kausasa zancenka akan kisan mutane guda 16 da aka je aka yi a wannan gurin na Edo ba, wanda har yanzu ba wani mataki na musamman da aka je aka ɗauka. Baka kausasa harshe kansu Bello Turji da kullun suke kidnapping na mutane, suke kashe mutane a Sokoto da Zamfara ba, ba mu ji ka kausasa harshe kan mutanen da suke kashe mutane a Plateau ba dare ba rana. A yanzu mutanen da aka kashe a Plateau daga sati 2 zuwa yanzu an kashe mutum sama da 200, domin can an ce an kashe mutum kusan 100 da yanzu a daga shekaran jiya zuwa jiya ɗin nan an ce an kashe wajen mutum 51 a lissafin jarida, lissafin rediyo, wanda hakan in ka je ka bincika zaka tarar ya fi haka. Amma Sarkin Musulmi baka zo ka kasa harshe kan yan ta'addan da suke ta'addanci ba, ka zo social media su ne suka tsokane maka ido. To ni shawaran ma da zan bayar, kurin ku ba da shawara a rufe social media din duka. Mu gani mu da ku social media wa take wa amfani. Na rantse da Allah social media ta fi muku amfani akan mu mutane da muke hawa social media muke faɗan damuwa. Ku ta fi muku amfani domin kun fi kowa ya da propaganda kan abin da ba ku yi ba ku ce kun yi. Abu da yawa gwamnati ba ta yi ba sai ta yaɗa propaganda saboda baka je gurin ba, baka ga an yi ba, sai a ce an yi. So waye social media take amfani ba ku ba? Amma kai ne zaka fito ka ce social media ta'addanci ake a wurin saboda ana yaɗa labaran ƙarya. To wallahi tallahi wannan kalaman naka mu muna shawartar ka da ka janye su, in kuma ba haka ba wallahi tallahi mun dinga magana kenan akai, kuma muna cewa baka kyauta social media ba, kuma kalamanka sun yi muni, kuma kamar kai bai kamata ka faɗi wannan maganar ba, domin kamar mutum irin ka ka fito kana faɗa irin wannan maganar a irin wannan halin da ya kamata kai bayani akan cewa su Bello Turji ya kamata su shiga sahun yan ta'adda, wanda har yanzu ba a ayyana su a matsayin yan ta'adda ba, amma ka ayyana social media a matsayin yan ta'adda. Wallahi wannan shine iya ƙarshen abun kunya da zaka iya yi a iya wannan bayanin naka da kai. Kuma kamar yadda na faɗa, na sha bayani a baya cewa ya kamata 'yan arewacin Najeriya ku gane fim ne ake shiryawa a wannan kashe mutanen da ake. Fim ne, bari an gaya muku yadda fim ɗin yake. Na farko, in ka ɗauka, mu ɗauka shortly daga kan mutanen da aka kashe mutum 16 nan a Edo, ka kaddara waɗancan mutum 16 da aka kashe su, ka kaddara cewa an kashe su ne saboda halayyar mutanen kudu ne kurin in sun shaki iska su kashe mana mutanenmu na arewa. Dama sun shirya wannan, suna yin wannan. To daga sanda aka yi wannan, daga lokacin makiya arewacin Najeriya, makiya musulman arewacin Najeriya masu son ganin sai sun haddace rikici, makiya kiristocin arewacin Najeriya masu son ganin sai sun haddasa rikici tsakanin kiristocin arewacin Najeriya da musulmai. Saboda haka daga wancan kisan da aka yi na Edo yanzu sai suka samu hanya. Bari an gaya muku hanyar da aka samu. Hanya ta farko, mutanen arewa sun fito sun ce dole sai an ɗau mataki, in ba a ɗau mataki ba to za su ɗauki mataki da kansu. Mun fito mun faɗi wannan, kuma mun fito mun gaya mutanenmu, ba mu ce kowa ya je ya ɗauki mataki da hannunsa ba, mu ce kowa ya ɗauki. Mun yi bayanai masu tsayi, mun yi bayanai waɗanda duk wanda ke bin mu a social media ya ji irin bayanan da muka yi. Mun fito kuma mun ce mun ga alamun kamar gwamnati za ta ɗauki mataki a kai. Mun ga kamar a labarai da ake bamu an kama waɗansu, an yi kaza, an je da alamun za a biya diya, har wani ya je ya fara bada miliyan ɗaya. Mun fito mun yi wannan jawaban. To saboda haka sai wasu suka samu kafa, suka samu wannan ƙofar ta me ta an kashe mutane a can. Saboda haka sai suka tafi Filato. A yanzu haka suke ta'addancin da bayi da suna, rashin mutunci na ƙarshe. Sai kuma ake zagayawa waɗansu munafukai, sai suke gaya wa Kiristoci cewa ai dama 'yan musulmai sun ce za su ɗauki mataki. Yanzu abinda waɗansu kenan suke gaya Kiristoci, sai waɗansu daga cikin Kiristocin sai tunaninsu yake ba su.
To ai dama waɗancan da suka ce za su ɗauki mataki saboda kashe 'yan Edo, su ne yanzu suka zo suna ɗaukan mataki akan wannan. Yanzu ana ƙera ƙwaƙwalen mutane a wannan. Bayan tunanin mutanen Plateau kansu ya buga a ta'addancin da kuma kai sarkin musulmi ka zo ka dinga cewa an ayyana social media a matsayin wai su ma wani ɓangare ne na 'yan ta'adda. Ga 'yan ta'addan can baka je ka ce wa jami'an tsaro su tafi su kama su ba, to ku bi 'yan social media duka ku kama. Ai ina jin dama abin da yake damun ku kenan. Ana yin ta'addanci a ƙasa, 'yan social media suna fita su ce an yi ta'addanci a guri kaza, a guri kaza, kuma su gaya muku gaskiya. Wannan dalilin da yasa sarkin musulmi na jin ka ɗauki wannan matakin kenan, kake ba jami'an tsaro shawara. To su zo su kama duk wanda za su kama, tunda sun kasa zuwa su kamo 'yan ta'adda. Abun kunya, a kashe mutane sati da ya wuce, wannan satin ma ƙara kashe mutane, ku kasa kamo ko mutum ɗaya. Yanzu sharri ne kuke ƙoƙarin ku yi wa 'yan media cewa su ne suke haddasa, suke kawo labarin ƙarya, wasu abubuwan ba su ba faruwa ma suke ba. Ai ku kun san wallahi ƙarya ku ta sha ƙarya, ba gaskiya kuka faɗa ba. Sannan abu na ƙarshe bayan wannan, akwai maganar da ne ta yaron can da yake da suke, yaran nan da suke wanka da wannan da kwata, suke bulawa kansu toka. Na yi magana a wancan lokacin, tunda dama majority mutanenmu na arewacin Najeriya ba gaskiya suke so ba. Waɗansu sun zage ni sun ce hasada ne nake wa yaron. Dama na faɗa, na ce tunda wannan yaron ya fito ya wannan, a jira abin da zai faru. Yaranmu na arewacin Najeriya abin da za su koma yi kenan, za su koma wanka da toka, za su koma shan ruwan kwata. To daga sanda ne waccan maganar, tun farkon fitar bidiyon yaron nan zuwa yanzu, abin da yaron nan ya haifar wa yaran arewa ɗa mai ido? Bai haifar musu da ɗa mai ido ba. Sama da mutum 100 nawa yanzu suka koma wanka da kwata, suka koma wanka da gawayi, su kuma ba su yi trending ɗin ba. Akwai waɗanda masu aikata abubuwa masu munin da ni ba ma zan faɗe su ba, ku kun gani a social media. Duk da in labarin gaskiya ne, mun ga cewa 'yan Hizba suna ƙoƙarin kama irin waɗannan yaran masu irin wannan rashin mutunci ɗin. In gaskiya ne, muna jinjina 'yan Hizba, domin tun da dama mun muka ba da shawara ya kamata a fara kama su, domin ba yi da amfani a ƙyale su, ba daidai ba ne ba. Kuma wannan shi zai nuna maka irin tunanin mutanenmu, shi zai nuna maka irin kamar yadda na ga waɗansu 'yan social media masu hankali da tunani sun fito sun yi bayani, suka tabbatar da waɗannan yaran abin da suka yi, wallahi tallahi 'yan arewacin Najeriya ba su ƙaryata su ba, sun tabbatar da wannan shine tunanin 'yan arewa. Masu hankalin fa su ne suke bin waɗannan yaran, suna musu liking, suna bin su, suna musu sharing, masu hankalin waɗanda ake musu kallon hankali. Shi yasa a arewacin Najeriya hatta 'yan siyasa suka raina mu. Da aka tashi fa a cikin 'yan social media, cikin 'yan comedy, da aka tashi ba za a ba da mukami a fadar shugaban ƙasa, saboda tsabar an raina 'yan arewa, saboda tsabar an san tunaninku tunani ne gajere, tunaninmu tunani ne wanda yake irin tunani ne irin na mai wanka da kwatamin yaron nan da ya yi wanka da kwatami. Da aka tashi Umar Bush aka ɗauka aka je ana bashi mukami. Kai, in banda an raina ɗan arewa, ya za a ƙare maka kallo kana ɗan arewa a rasa wanda za a ɗauka a ba mukami sai a ba Umar Bush? A lokacin waɗansu sun fito sun ce ba daidai aka yi ba, amma aka ce musu su ma 'yan bakin ciki ne. Yanzu duk masu hankalin da muke da su, duka waɗanda suka yi karatun da muke da su, yanzu da aka tashi ba da ɗaukan mai ba da shawara ɓangaren na ƙasassu ko wani mutum na musamman ɓangaren na ƙasassu, sai aka tashi aka ɗauki Umar Bush. Kaga wannan iya ƙarshe in ka duba za ga wannan iya cin mutunci ne ga 'yan arewacin Najeriya. A lokacin da a kudancin Najeriya duk wanda za a ɗauko za ka tarar ana ɗauko mutumin da yake Thailand, ana ɗauko mutumin da yake gifted, zai amfana musu wani abu, wanda iliminsa ya kai, karatunsa ya kai, nutsuwarsa ta kai, hangen nesansa ya kai, da ka dasa shi kan kujerar zai ƙoƙari ya me zai wa al'ummarsa. Irin su ake ɗaukowa a kudancin Najeriya. Amma mu a cikin waɗanda aka ba mukami wai har da irin su Umar Bush. Ka gaya mun wannan in ba an raina mu ba, ko kuma in ce mun raina kanmu. Bayan irin su Umar Bush, sai wannan yaron yanzu da shi ma da ya zo ya gama wanka da kwatami, aka samu waɗanda a matsayin kamfaninnika, wani kamfani na manta sunansa, mene ake da alata na mun sunan kamfanin nan da suka ba wannan yaron award wanda suka kai shi Saudiya ɗin nan, wani menene, ni na manta sunan mutumin nan wanda ya ba wannan yaron award, ko kai ka riƙe wanda ya ba wannan yaron award, wancan yaron da ya wanka da kwata ɗin. Akwai wani mutumi wanda yake harkar gidaje, wanda ko menene, ko boka ne ko menene sunan shi dai, wani mai kama da to haka naji ana faɗa masa, an shine ya ce ya biya wa yaron Saudiya to.
Da fatan dai kun ji irin batu da malamin nan yake faɗi. To fatanmu sai dai mu ce Allah ya gyara, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Daga zarar mun sami sababbin bidiyo za ku kalla a wannan tasha mai albarka ta Labarin Duniya.